A'a, in dai kana kishin Annabi da gaske, ai baka zagi Masussuka ba. In dai annabin ka nufa da gaske, to baka yaƙi Masussuka ba. Sai dai ma ka gode masa, dan ka san ya kankaro ma darajar mai gidanka a idon duniya. Nasarar da ka daɗe kana nema shekara da shekaru na maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya za a yi ka karya manufarsu ka gagara samunta, a yau ka same ta ta sanadiyar wannan bawan Allah. Gashi maƙiya Annabi suna jin shakkar su fito da hadisan ƙarya na ƙaryayyaki waɗanda suke ƙasƙanta darajar ma'aiki alaihi salatu wasalam, suke suka a gare shi da taɓa janabinsa. Yau gashi nema suke su kwaci kansu ma na tashin hankalin da suke ciki, na rugujewar aƙidarsu, na rugujewar addininsu, na ci da addininsu da maular da suke yi da addinin ƙarya da suke yaɗa ma al'umma na ta'addanci. Yau gashi nema suke su kwaci kansu ma abin ya gagara. Saboda haka in dai kai mai kishin Annabi ne, ya kamata kai farin ciki da wannan, ba wai ka taya su ya kashe ba. Kuma duk wahalar da ka ji ta sa maƙiyin Annabi yau ya fito yana yaban ka, kai ne abin tallatawa a shafukansa, abin ya yaɗa maganganunsa, a yaɗa maganganunka bayan ya gama ƙiyayya da kai, ya kira ka da mushriki, zindiki, fasiki, ba irin nau'in sunayen da ba a saka muku na dabbobi na cin mutunci an kira ku da shi ba. Ta kai ga an saka ku a faifai, ku ake kira da three idiot, yan iska uku, an kira ku da yan daba addini. Yau wani irin daɗi kuka ji da za ku zo ku haɗa kai da maƙiya manzon Allah kawai saboda ku yaƙi wani? Dama addinin Musulunci, Qur'ani da hadisan sun yarda da in baka tare da aƙidar mutum ka zo kai masa ƙazafi, ka ci zarafinsa, kai tsara masa ƙarya akan abin da bai ba. Allah ya ce fa naja la'anatullahi alal kazibin. La'antar Allah, tsinuwar Allah ta tabbata ga maƙaryata masu ƙirƙirar abin da ba a yi ba. Ku zo ku ce yana ƙaryata maganganun manzon Allah, bayan gashi kare darajar manzon Allah yake. Kuma yanzu daga ka ƙi Alƙur'ani, to me zaka kama? Ta kai ga yau da Alƙur'ani kuke faɗa. Duk mutanen da kaji suna faɗa da mabiya Alƙur'ani a yau, to ba mabiyan ne ba sa so ba, Ƙur'anin ne suke faɗa da shi ƙarara, saboda munafurci kawai da son zuciya. Ƙur'anin ne ake faɗa da shi yau, ta kai ga Alƙur'ani ake challenge ɗinsa, a ce babu abu kaza cikin Alƙur'ani, babu abu kaza cikin Alƙur'ani, Allah bai kawo abu kaza ba, har sai an haɗa da maganganun hadisai sannan Alƙur'ani ya cika. Wannan ba ci baya bane? Shi fa ba cewa ya bai yarda da Alƙur'ani ba ko bai yarda da manzancin manzon Allah ba, ce wa'annan maganganun bai yarda daga bakin manzon Allah suke ba. Sannan dukkanin maganganun da suka yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa'annan hadisan baya taɓa su, su sha zaman su huta, ba da su yake yaƙi ba. Amma duk waɗanda suka yi saɓani da Alƙur'ani, yanzu in dai so kuke mu tabbatar da cewa abin da kuke faɗa gaskiya ne, to ku ku ɗauke musu nauyin tambayoyin da ya musu guda 10 na hadisan da suka yi saɓani da Alƙur'ani, ku zo ku amsa su, sai mu tabbatar da kuna da gaskiya. Ku ɗauke musu nauyin da suka gagara biyan wannan bashi kafin su ci wani bashin da suke son su bada rance, sai ku ɗauke musu nauyin wannan, ku zo ku biya bashin waɗannan hadisan da ya tambaya a kansu da suka ci karo da ayoyin Alƙur'ani, in dai da gaske kuke, ku ku bada amsar su. Sannan tun da kun zaɓi ku yi amfani da damar ku ta sanayyar ku da aka yi da annurin hasken soyayyar Annabi alaihi salatu wasalam da ake gani a tare da ku, mutane suna yarda da maganganun ku, kuka zaɓi ku raba kan mabiya bayan Allah saboda suna fahimtar gaskiya, kuka rantse da Allah domin hasadar da take cikin zuciyarku, saboda mu mun san malamai da hasada, da su muke rayuwa, cikin su muka taso, abinda muka tashi a kansa kenan muka sani. Hasadar malami yana iya cire tsoron Allah ya maka ƙarya da shari da dukkanin ƙazafi da ƙage, ba abinda ba zai iya kiranka da shi dan ya aibata ka ba, ko da ya san akan gaskiya kake, saboda ya ga kai ne kake reigning yanzu dai lokacin ka ne yake yi, kai kake samun nasara, hasken ka ne yake wanzuwa, duka duniya ta ɗauka. To ya za a ce su an dakushe su, kai yau kai ne duniya take gani take jinka? Tunda kun zaɓi ku raba kan mabiya bayan Allah, to za mu ci gaba da yi, babu wanda ya isa ya hana mu mu fito mu faɗi gaskiya. Ka je kai da awarka, ka faɗi abin da ka fahimta, bayan Allah idan sun gane sun bi ka shikenan. Amma mu gaskiyar da muke gani za mu fito mu faɗe ta, ba ma makauniyar biyayya ga waɗanda muka san cewa sun kauce wa tafarkin gaskiya. Ga barna nan da baraka da matsaloli a cikin gidanku duk kun tsallake ta. Yau kun haɗa kai da makiya manzon Allah, wai kuke son ku yaƙi bawan Allah da bai damu da ku ba, ya kare mutuncinku. So muna kira ga Sheikh Yahaya Masussuka, in Allah ya sa ya ga saƙon nan namu, dan Allah dan Annabi ya kauda kai dangane da munafukan addini waɗanda suke haɗa kai da makiya manzon Allah domin su cutar da shi. Muna fata nasara tana tare da shi, kuma Allah zai kare shi albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu faɗa wa bayan Allah gaskiya dangane da mutanen da suke kiran mu ko su tura mana saƙonni, suna ganin mutuncin mu ko suna ganin mu da hankali, mu bar tafiyar Sheikh Yahaya Masussuka dan gaskiyar da muka gane a tare da shi. Suna ganin mu masu mutunci ko kuma suna ganin hankalin mu, kar ku sake kiran mu, kar ku sake mana sako dangane da shi. Ka je kai abin da ka fahimta. Lokacin da zan fara harkar midiya baka sani ba, sanda na yi karatu ko kuma na sha wahalar fahimtar abin da na fahimta ko hikimar da Allah ya bani baka sani ba, kai dai ka gani kawai. Don haka ka je kai abin da ka fahimta, in yi abin da na fahimta. Ba kai zaka gaya min abin da zan yi ba, ban kuma ce dole sai mutane sun ɗauki abin da na kawo musu ko na faɗi na gaskiya ba. Babu dole sai ka shirya da mutane, amma dole ne a kanka ka faɗi gaskiya, ka fahimtar da bayan Allah. In sun gane shi kenan, Allah ne kaɗai yake da shirya.